Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da sake kasancewa da
ku a cikin ci gaban labarinmu mai suna Mijin Buzuwa na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Yusuf ɗin ya jiyo yana faɗin iska kawai zai ƙara mata idan mun fita yanzu kafin mu fara tafiya. Rai a ɓace ya ce ma direban motar, ka san ba na son irin hakan, shi yasa nake cewa kowa ya duba motar shi kafin mu yi tafiya. Yallaɓai, ban san yau za mu koma ba, da tun jiya na zo na ɗauke ta na kai an ƙara mata iskar. A family house ɗinsu muka tsaya, sai da muka tsaya muke gaisawa da Yusuf ɗin don suna ta faɗa da direba. Ni ko sai kallon su nake ina cewa a raina samun duniya ma wani wahala ne. Ji yadda yake ma dattijon nan faɗa don Allah. Mun shiga ciki muka gaisa da mutanen gidan, ɗakin Hajiya Mama kamar kullum muka shiga. Gaisawa da ita ne na miƙe na shiga wurin su Binta, na yi haka ne don in bar shi ya gana da mahaifiyar shi ɗin. Hira muka yi sosai ina jaddada ma Binta zancen zuwan da ta ce za ta yi wurinmu. Zainab ta ce da ni don kin ji tana faɗi kawai wa zai bar ta ta zo. Fitowa muka yi falon don tafiya, yana zaune har yanzu a gaban Hajiyarsu daidai lokacin da take faɗin ka san dole sai ka mata lefenta kamar kowa. Dan iyayenta sun dubi ƙorafinmu sun aura maka ita a haka. Ba shi zai saka sa ka ɗauki lokaci baka ba ta haƙƙinta ba. Tsam muka ja muka tsaya, sai kuma na niyyar komawa ɗakin da muka fito ɗin, ta ce dawo ki zauna, ai ba wani magana ba ne. Magana muke akan zancen lefenki da bai miki ba har yanzu tunda an yi auren ba wani shiri a duka ɓangare biyu. Kaina na sadda ƙasa don kunya kam. Ai iyayena sun gama sayar min da daraja ta a idon kowa. Sai dai biyayya ya rage min don ni ban ma ko tuna da zancen wani lefe ba can. Ta jiyo kaina tana faɗin Khadija, ba mu da abin da za mu saka miki da shi da ke da iyayenki sai addu'a. Dan mahaifanki sun nuna mana halaccin da ba kowa ne zai maka shi ba a wannan zamanin. Dan Allah kada na ji wani abin asha ya fito daga ɓangaren ki ko kaɗan. Yadda muka yi haɗin nan a cikin aminci, muna fatan za ku ba mara kunya dukkan ku biyun. Momi ce ta shigo ɗakin da wani leda mai ruwan bulu mai ɗan girma a hannunta tana faɗin masu tafiyan nan babu sallama, ga dai ɗan abin da kika samu a yi haƙuri da shi. Na rubuta duk wani bayani a cikin kowanne idan kin duba. Godiya ne na karɓi leda daga hannunta na ƙara sadda kai na ƙasa ina jin kamar hawaye zai zubo min. Ta ce to baban gida, ga dai amanar ɗiyata nan muna ƙara danƙa maka. Muna maka fatan alheri, ke kuma ki bi mijinki amana. Ni na yi bari na bari. Muryar shi na ji cikin rashin tsammani yana faɗin Momi, ku dai ƙara ja mata kunne ta fita harkar Nafisa. Dan Nafisa akwai ta da takalar faɗa, ita kuma ta ce sai ta mayar da martani. A'a, tun yanzu har sun fara ne, in ji Hajiya Mama. Ya ce mama, ai kin san halin Nafisa akan kishi. Zuwan nan da muka yi ba irin kirana da bata yi ba tana zagi na. Na san in mun koma akwai tsiya, shi yasa nake son a ja mata kunne dan Allah kada ta dinga biye ma haukanta. Ina za ki tsaya bi ta kan wannan da bata san inda ke mata ciwo ba? Momi ta ce kada ki soma in ji haka na faruwa da ke Khadija. Ba za ta taɓa son ki ba, haka suke yi da Fati a baya. Yanzu kuma ta dawo gare ki. Hajiya Mama ta ce ba za ku zo ɗaya ba Khadija. Dan ke mai ilimi ce, ki yi amfani da iliminki ku sama ma yaran nan kwanciyar hankali dan Allah. Wayar shi ya ƙara ya fice, ya miƙe ya fice daga ɗakin. Hajiya Mama ta ce Khadija, na ce a sanye na amma Mama ta ce dan Allah ku sama ma mijin nan naku lafiya. Ya nitsi ya dawo kan hanya. Idan kin duba da halin da ake ciki, shi kanshi yanzu bai san abin da yake yi ba. Kin ga ko wannan magana tana zagin shin da ya faɗa yanzu abin ne ya ishe shi har muka ji. Mun sa an yi auren nan naku ne don muna fatan samun sauyi daga gare ki a gidan. Dan ke ɗin mai ilimi ce da ba kowane gida ake samun irin ta ba. Kin ga mu nan idan kika shigo kika gan mu a haka sai ki ɗauka ba wani kishi a tsakaninmu, amma akwai shi. Kaina na ɗago na kalle ta, ta ce ƙwarai akwai shi mana a tsakaninmu, sai dai muna kishinmu da ilimi ne. Ba wanda za a yi Allah wadai da mu ba, don haka ki nutsu ki karanci wace ce Nafisa. Ki san ta inda za ki ɓullo ma haukanta. Dan ban ɗauke ta cikin mutanen kirki ba ni kaina, da iliminki na boko da na addininki. Ki dinga kai kukanki ga Allah kina neman kariya daga sharrinta, in Allah ya yarda ba za ta yi miki komai ba da yardar Allah.
Nan dai suka ta min faɗa, ya aiko daga falon Abba in fito mu tafi. Muka fito da su Momi banda Hajiya Mama da ta yi mana Allah ya kiyaye daga ɗaki. Dan kawaici. A falon Abba muka same su dukansu, ya ɗan taɓa mana nasiha, muka yi mishi sallama, muka fito muka ɗauki hanya sai Abuja. Tunda muka ɗauki hanya na lamshe idona har barci ya ɗauke ni a hakan. Muka shigo Abuja da ɗan sauran rana, kai tsaye gidan muka nufa. Ni kam ina fitowa kai tsaye na nufi cikin gidan da addu'a ɗauke a bakina. Ba sa falon, da haka na samu na shiga ciki kai tsaye na buɗe fat ɗina na shiga. Sai da na shiga na dakatar da addu'ar da ke bakina, ban zauna ba, ina ajiye handbag ɗina ban ɗaki na faɗa don a matse nake a lokacin. Pad ɗin da ke jikina ya dame ni. Wanka ne na canza wani pad ɗin kafin in fito, ko da na fito na samu an shigo min da kayana ɗakin nawa. Na gama kimtsawa na zo na kawar da kayan inda ya dace, ban huta ba na shiga gyaran pad ɗin. Dan ɗan kwana biyun da na ga wurin ya ɗan min ƙura. Ina cikin gyara da ya shigo ya same ni ina gyaran ɗakin, ya ce, "Ke ba kya hutu ne? Wani aikin kika ɗauko wa kanki? Na faɗa miki ba akwai mai wannan aikin a gidan nan baki ji ba." Sai lokacin na ɗago na ce da shi in dan wannan aikin ne zan iya yi wa kaina, sannan kuma a gabanka baka ji ta ce in samo nawa 'yan aikin da za su yi min ba 'yan uwanta ba. Ni kuma ko banza ban ga dalilin da zai sa in saka 'yan uwanta su gyara min ɗaki ba da raina da lafiyata. Bai bani amsa ba sai cewar da ya yi, "Me za ki ci? Zan fita yanzu in sayo mana abin da za mu ci ne." Ba na jin cin komai na bashi amsa tare da mai da hankali na ga abin da nake yi. Da farko kallo na ya ɗan ya ga yadda fuskata yake ɗaure tun fitowar mu daga gidansu. Ni kuma haushin shi nake ji, wanda ina ganin zancen lefen da na ji Hajiya Mama tana mishi ne a kaina. Na ƙudiri ko da ya kawo lefen ma ba zan karɓa ba insha Allahu. Bai dawo ba sai wani lokaci, sai gashi ɗauke da ledoji a hannun shi ya shigo. Ya shigo, ina room ya same ni, ina cikin room ɗina ya same ni zaune. Na yi shiru na sadda kaina ƙasa ina tunani. Ya ce, "Me ke faruwa ne na ganki a hakan?" Ɗagowa ne na kalle shi tare da kawar da kaina daga kallon shi, na ce, "Ba komai." Ya ce, "Ga abinci nan ki ci idan kin gama tunaninki." Ya sa kai ya fice, na bi shi da kallon haushi. Ban buɗe ledar ba sai bayan magariba da yake ina fashin sallah na gama addu'a na jawo ledar na ɗaura na fara buɗewa. Fried rice ce da ɓarin kaza, sai wani leda mai gasasshiyar kaza a ciki, ɗayan kuma kayan sanyi ne a cikinsa a cikin kwalaye. Abincin na ɗan taɓa kaɗan na raja a cin kazar, waya ta yi ƙara, na ɗauka na duba. Maryam ce a layin take kira na. Na ɗauka da faɗin, "Yaya aka yi ne ‘yan mata?" Ta ce, "A haye, matan aure kenan. Wai ke wato kin sami miji kina ƙoƙarin watsar da karatunki ko?" Na ce, "To me aka yi da maza in ji ɗan Daudu? Ina nan da mijina yanzu, me zan yi da wani karatu kuma?" Ke Khadija, ba na son sharri wallahi. Mu yi maganar gaskiya. Na ce, "Ke nake saurare." Ta ce, "Yaushe wai za ku dawo Kaduna? An ce fa Monday kuna da test department ɗinku. Ɗazun na haɗu da Ruth take faɗa min. Ni kam ina Kaduna muna holewar mu, ina ni ina wani test yanzu. Wallahi ki dawo Khadija, ki yi covering ɗin abin da kika rasa." Na ce, "Sai wani satin." Maryam ihu ta ce, "What?" Na ce, "Da gaske." Ta ce, "Wallahi kada ki jawo kanki carry over." Na ce, "Yaushe kuma? Ni ban ma san ta inda zan fara ba wallahi, ki dai dawo a cikin satin nan dan Allah." Na ce, "In Allah ya yarda ma na dawo, da ni yanzu haka ina cikin garin Abuja kuwa." Ta ce, "Wai da gaske kike Khadija?" Na ce, "Da wasa zan faɗa miki haka? Wallahi ina Abuja," na ce mata. Ta yi ajiyar zuciya tare da faɗin, "Da safe ki duba hanya na, zan shigo." Na ce, "Ki bar shi, ba sai kin zo ba, kin dame ni ba. Ina hutawa da mijina." Ta ja tsaki tana faɗin, "Allah ya sa da gaske kike yi, ba cika baki ba ne ba." Na ce, "Ba abin da kuka kawo ni kenan in yi mai ba. Me zai sa in cika baki kuma?" Ta ce, "Shegiya mai daɗin bakin tsiya, Allah sa da gaske kike yi dai." Na ce, "Sai kin zo za ki gani." Ina ɗago kai na gan shi a tsaye daga ƙofa yana saurare na, fuska na ɗaure kamar ba ni ne maganar yanzu ba. Maryam ce a layin na ji ya tambaya. Maryam ce a layin na ji ya tambaya. Na ce, "Dole sai ka san da wadda nake waya ne?" Dan dai baya cikin dokokin da aka faɗa min da zan shigo nan. Matsala ta da ke kenan, baki san maganar, ba kya son maganar arziki. Sai kin wa mutum wannan tsiwar taki. Na ce ban mashi magana ba sai wasa da nama da na riƙe nake yi a hannuna. Ki ci abincinki, ni fita zan yi. Na zo yi miki sai da safe ne don na gaji, ina son in huta yanzu. Ban ce da shi komai ba, ya juya zai bar ɗakin, sai kuma ya juyo yana faɗin, "Wannan abin naku yaushe za ki gama shi ne?" Wani abu? Na ɗago na kalle cikin jin haushin magana shi ce, "Abin da ke sa ki ciwon mara mana." Na ce, "Ban sani ba. Dan sirri na ne."
Dariya ya fita daga ɗakin, na ja guntun tsaki tare da fara tattara kayan abincin. Na miƙe don in kawar da su a wurin. Ƙofa ta na rufe daga nan tare da bin kusurwar ɗakin ina tofewa da addu'a. Dan izuwa yanzu ina matuƙar jin tsoron lamarin Nafisa ta yadda kowa baya faɗin alherin ta sai akasin haka. Ina mamakin a raina wani irin kishi ke gare ta haka kamar ta fi kowa sanin daɗin miji. Na ce a raina Allah ya ba Anty Fati baiwar Allah haƙuri. Barci ya ɗan fara ɗauka ta can a cikin barci sama-sama nake jin kamar hayaniya a gidan. Kasa kunne ne na ƙara saurarawa. Hayaniya ce gami da kururuwa ke tashi. A zabure na miƙe zaune jin hayaniyar yayi yawa. Ya sa na fito falo na a tsorace na dubi lokaci. 10 na dare saura, ihu kamar babu lafiya na buɗe ƙofa na fito daidai lokacin da yake jibgarta daga sama. Suna sakowa ƙasa tana buga mai duk abin da ya zo gabanta. Ga sauran 'yan uwanta tsaye cirko-cirko suna kallo sai tsuma suke yi. Har zan juya na ji sun ɗauki kururuwa, na juyo da sauri in ga abin da suke ma ihun lokaci ɗaya haka. Nafisa ce ta ɗauko flower vase ta nufe shi da shi, shi kuma ya murɗe ta ya ƙwace yana dukanta. Na ƙaraso da sauri ina faɗin, ka sake ta mana, kashe ta za ka yi ne? Don Allah ka bar ta haka nan, za ka biye wa mace dai ka yi kisan kai a gidanka. Ya juyo ya kalle ta, ita ko bata sadu da ba, nan ‘yan uwanta suka yo kansa suna batun ɓamɓararta a jikin shi. Ta yi da su tashi ya ƙara shaƙe ta tana faɗin zai kashe ni mugu kawai. Shaƙe su yayin yala suka yi, daga baya ya juya gurin sai da faɗin ku sake ni. Sai na fahimci shigar mata suke yi. Ranar na ga tashin hankali sosai a gidan don dukan su ya shiga yi. Mazan suka yo kanshi su ma cikin kuka. Take yayin da ban jin abin da take faɗa sai na ga sun dare. Na san warning ɗinsu ta yi da hakan. Ɗakina na shiga na kira Yusuf cikin tashin hankali nake faɗin ka zo yanzu don Allah babu lafiya a gidan. Nan fa na kashe wayar, ba a ɗauki lokaci ba sai ga Yusuf ɗin ya shigo, ban san irin gudun da ya yi a hanya ba. Ya iso gidan, yana shigowa kai tsaye wurin AA ɗin ya nufa, sai lokacin na ƙarasa kusa da shi ni ma ina faɗin ga jini nan yana zuba maka a hannu da gefen goshinka. Yayana ku je asibiti don Allah, ka bar gidan nan da shi please. Wurina ta juya da masifa tana faɗin a kanki aka yi min hakan, wallahi da ke da shi kun nemi rashin kwanciyar hankali a gidan nan. Kun sa mu mu ci gaba da haƙa da ni da ku. Yadda ya zubar min da jini ni ma sai na zubar miki da naki a gidan nan. Duk kayan da ke jikinsu sun yaga su. Kada ki soma ki ce za ki kawo harkarki ga 'yar mutane, kin ji na faɗa miki. Duk ranar da kika yi gigin taɓa ta sai kin kwana a cell wallahi, dan ba zan nuna miki sanya ba. Ta ce bari in doke ta a gabanka sai in kwana a cell ɗin tun yanzu. Ta yo kaina a sukwane, Yusuf ya saurin shiga tsakaninmu shi da AA ɗin. Na ce barta, barta ta gwada haukarta a kaina yau ta raina kanta a gidan. Wallahi, ke wallahi ki kiyaye ni, kina gani na haka na fi ki hauka wallahi, dan ke ba masifa kika iya ba sai hauka. Kallona ta kama yi ido buɗe, ba ita kaɗai ba har da su da ke falon, dan ido na ya gama rufewa da ita a lokacin. Ke Dida, shiga ɗakin ki nace, kar ki ƙara fitowa nan wajen. Yana ke faɗi cikin bani command kamar zan yi magana sai kuma na juya na tafi tare da sa ma ƙofa ta sakata. Na bar sa a wurin. Ranar sai dai barci da yake ɓarawo ya ɗauke ni ban sani ba, amma da zarar na rufe ido su nake gani a cikin yanayin da na gansu suna fitinar. Bayan Yusuf ya kai shi asibiti an mashi dressing ɗin ciwon ya dawo da shi gida. Sun daɗe a mota suna magana da shi, yana faɗa masu wai murɗe mai gaban shi Nafisa ta so ta yi yana barci. Gaskiya wannan matar taka ba ta da hankali, kashe ka ta so ta yi ne ko me? Idan ta ja maka wani matsalar fa kuma? Ni fa wannan matar tsoro ta soma bani eh gaskiya ka san na yi tun wuri. Ya ce haukanta na banza ne ya motsa kawai, wai tana zargin na je na sadu da sauran matan nawa. Shi ne duk wannan haukar da kaga tana yi fa. Da mamaki ya kalle shi ce da me take nufi? Da me take nufi? Ita kaɗai ce mace ko me? Ya ce ban san wannan haukar ba ni ma shi ke damuna ai. Lallai akwai matsala kuwa. Ina ga ta ga Khadija ta fara haihuwa a gidan nan ai sai ta haɗe ranta kenan. Na gama komai a fat ɗin sai dai na kasa buɗe ƙofa ta har lokacin zaman kaɗaici kuma ya dame ni. Ji ne ana ƙwanƙwasa min ƙofar fat ɗin. Tashi ne na je na buɗe ƙofar, shi ne a tsaye. An saka mai plaster a goshin shi da kuma inda ya ji ciwo a hannu. Daga ƙofar ban kauce ba na ce ina kwana. Hannu ya miƙa ya janye ni a hanya ya shiga fat ɗin, kanshi ne ya daki hancin shi. Ƙamshi ne ya daki hancin shi mai daɗin shaƙa. Daga ƙofa za ki gaida ni ko kina korata ne a ɗakin naki ne?
Na ce ba korar ka nake yi ba, ina dai guje ma abin da zai kawo fitina ne a tsakaninku da matarka. Tunda mu ne ba ta son ta ga kana tare da mu. Wannan ne dalilin ki na dakatar da ni daga waje, kuna da bambanci ne da ita ko me? Na ce ai yadda ta nuna akwai bambanci sosai ko, don kai nata ne ita kaɗai, don haka don Allah ka kula. Ya ce da me? Ko shi yasa da suke duka na na ga kin damu kin so ki shigar min don ba kya so na ko? Kallon shi ne sai na rasa abin da zan ce da shi har na juya, sai kuma na waigo na ce mishi saura ƙiris ai su kashe ka, da baka fi su ƙarfi ba. Da baka fi su ƙarfi ba kan ban san yadda za ku kwashe ba. Ya ce ashe na baki sha'awa kenan. Ko na burge ki tunda har kika faɗa. Na ce faɗa da matan shine burgewa ko me kai? Gaskiya idan haka zaka biye mata kuna wannan fitina kamar gidan wasu madambata, abin bai yi ba wallahi. Ya girgiza kai yana faɗin kin san me ta aikata min har na doke ta haka? Na ce ban sani ba, wannan tsakaninka ne da matarka. Bana kuma son in sani dan ba abin da ya shafe ni ba ne. Na san za ki tunanin haka halina yake dama dukan mata, akan me zan yi tunanin hakan ai. Da kana dukan mata da zan ci tun baka aure ni ba. Bincike kika yi a kaina kenan? Akan me zan yi bincike? Dan ban da aikin yi ko me? Maganar duniya ai baya ɓoyuwa, kamar yadda na ji akan matarka gashi Allah ya nuna min. Wannan bakin zan so in ga ranar da zai mutu. Na ce akan faɗin gaskiya ko me? Ya ɗan jima a ɗakin muna fafatawa wanda shi hakan yana mashi daɗi. Ya yi ta zolaya ta, ni ko na haƙiƙance ina mayar da martani kamar gaske. Ya gaji ya fita yana dariya da ke bani haushi. Maryam ce ta shigo da sallamar ta a ɗakin tana faɗin Khadija kun yi accident ne ko me, na ga AA ɗinki da plaster a goshin shi. Kai gulma ajali shi ya kawo ki duba ni. Ta ce wallahi abin ya ban tsoro ne wallahi. Ke dalla ta ni bar min wannan zancen kin ji. Na yi missing ɗinki za ki zo min da wani zance kuma. Khadija, dan Allah ina fatan ba ke kika yi mishi wannan abun ba. Wani kallo na yi mata tare da faɗin me kika maida ni wai? Ni ba na san abin da nake yi can tsakanin shi da matar shi ne. Nan dai na kora mata iya abin da na sani, ta ce duk saboda ya tafi kedi da ke ta wannan abin haka komi. Na ce wa ya san mata? Dan ni ban damu da in sani ba. Ba abin da ya shafe ni ba ne da rikicinsu. Ni yanzu zancen karatuna ne a gabana don ban san me yake nufi da ni ba. Khadija, ki bi shi a hankali, shi ma ai ya san kina karatu ko da ya aure ki. Kawai halinsu na maza ne, sai ya ja miki aji akan hakan tunda ya san kina so. Na ce wallahi bai isa ya ce zai hana ni karatuna ba Maryam, tunda a haka ya gani ya aure ni. Ban jin zan iya bari. Idan ya ce ki bari ai dole ki bari ɗin shine sauƙin ki. Ki dai lallaɓa shi don Allah ya bar ki ki koma. Na ce ina ruwana da shi Maryam. Zaman dai kawai nake a gidan wanda ni ban ga dalili ba, kawai dai dan ya ƙuntata min ne min hakan. Na ƙarasa cikin ɓacin rai ta ce da amfani mana tunda yana hutu a jikinki. Wani kallo ne mata tare da faɗin wani hutu cap ɗijan. Yana dai hutu a wurin matar shi. Kina nufin har yanzu komai bai shiga tsakaninki da shi ba ko me? Kamar yaya? Dama an ce miki sona yake yi ne? Dan fa ya ƙuntata min ya kawo ni gidan shi ya ga yadda zan yi, ni ko ba zan taɓa ƙarya ba. Har ya gane mu tafi a haka nan da shi. Ni ko ba zan taɓa karaya ba har ya gane mu tafi a haka ni da shi. Gaskiya Khadija ban taɓa zaton haka ba wallahi. Dan na san AA yana son ki kuma shi namiji ne da kowace mace za ta so. Ke ce dai kike mashi rowar shi kuma ya biye maki ya ga iya gudun ruwanki. Anya Khadija ba sharrin wannan buzuwar ba ne ba kuwa? Na ce kamar yaya? Ta ce taimako asiri mana Khadija. Wannan fa yana faruwa a tsakanin kishiyoyi da ba su da imani. Da zarar namiji ya zo ga matar shi sai ya ji shi ya koma tamkar mace. Ba zai iya taɓuka mata komai ba. Daidai da sauran abubuwa da zai gusar mishi da sha'awar ta gare shi. Shiru ne ina sauraron ta tun ta fara bayanin da sai da ta na ji ta hab sai dai na ce haba dai tana iya yin abin da Allah bai tashi ba ne. Kawai dai hakan ra'ayin shi ne Maryam. Na ce kuma fa maganar ki yana da ƙamshin gaskiya. Dan abubuwan da ke faruwa a tsakanin abin akwai ayar tambaya. Nan dai na koro mata labarin komai tun zuwa na gidan ban ɓoye mata komai ba har hirar da na ji Momi da ya Amina suna yi. Sun ɗauka barci nake a lokacin. Ta ce Khadija, gaskiya ki bar sakaci da ibadarki, idan ma kina yi to ki ƙara. Duk sharrin ta kada ki bari ta fahimci halin da kuke ciki da shi. Ki nuna mata ke fa kin san kanki ta ko ina ba kishin hauka irin nata za ki tsaya yi da ita ba kamar wata bagidajiya. Duk da an san asiri gaskiya ne. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.